Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Sha'awa na Today an kama aiki a Abuja. Ta ce a gun taro, tunda na zauna a kujerar da aka nuna mun ban ɗago kai ba har babban alkali mai shari'a ya gama jawabi. Ba zan iya in faɗa miki adadin mutanen wurin ba, na san dai manyan mutane ne masu ji da kansu, masu faɗa a ji. Bayan ya gama jawabinsa cikin harshen Turanci ya kira sunana. Ba na miƙe riƙa gabatar da ni ga abokan aiki na, yana nuna su tare da faɗin sunana. Ta ce kujera ta ƙarshe na ji ya ambaci wani suna mai daɗi, Muhammad Nasir. Can baya duk wanda na kalla sau ɗaya bana ƙarawa, yanzu kuwa sai na samu kaina da son ƙara kallonsa. Tabbas mai sunan ya ci sunansa ya haɗu. Gabana ya shiga faɗuwa, ko dai ɗan uwan AQ ne, na ga suna kama. Ta ce bayan na koma ofis tunaninsa ya tsare min rai, hakan yasa har ya shigo ofis ina ban sani ba. Ta ce a firgice na ɗago kaina, ya yi murmushi mai sai zuciya, ya ce a yi haƙuri da katsalandan, ya faɗa da harshen Turanci ya yi gaba. Na yi ajiyar zuciya. To sai fitarsa ta yi min daɗi, da alama wannan duk wadda ke tare da shi ba makawa ta kamu da son shi. Ni ko yanzu tsoron soyayya nake domin na yi ban ji daɗi ba. Sa'adatu, ko ke a lokacin na ce zan yi soyayya, ai na san za ki hana. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To washe gari ma ban daɗe da zama ofis ba, wannan ya shigo ya nemi kujera mai kallo na ya zauna. Na sun koyar da kai ƙasa da faɗin ina kwana. Ya ce ina kwana barista, ya aiki? Na yi shiru. Magana ya ci gaba da yi cikin isa. Na yi ƙoƙari tun ranar da na fara ganin ki in kaucewa afkawa tunaninki, amma hakan bai yiwu ba. Idan ba damuwa kuma ba ki da aure, ina neman zuciya ta ƙawancen taki. Na ce ba damar hakan, ina da aure. Sai ya yi dariya keta, ni fa ba yaro ba ne. To a wurin aiki na ba ni tare da wata matsala, matsala ta ɗaya ce yadda wannan bawan Allah ya takura ni. Kullum sai ya zo ofis ina, kuma ba wani labari muke ba, iyaka ya dame ni da tambayoyi, wani lokacin in ba shi amsa, wani lokacin in share shi. Yau ma kamar kullum bayan ya shigo mun gaisa ya ce ni fa ba zan shafa miki lafiya ba sai kin sanar da ni ke yar wani gari ce. Na ce daga Katsina nake. Ya ce wace unguwa? Na ce a ba a cikin Katsina ba, a ƙaramar hukumar Batsari. Ya ce kilomita nawa ne daga Katsina zuwa can? Na ce yana ji ba zai wuce kilomita 48 ba. Ya ce a Batsari wace unguwa kike? Na gaya masa. Ya ce kamar idan na so ganinki gidan wa zan ce a kai ni? Na ce kani na faɗa maka faɗa aure na, don girman Allah ka ƙyale ni. Ya ɗan ya matsa fuska. Aure? Allah sa mijinki ke yawo da shi mai raba ni da ke sai Allah. Ki bari na faɗa miki gaskiya, duk wanda ya ganki ya san baki da aure. Ni idan ma kina da shi ba matsala ta bace. Ai ba cewa ne ina son aurenki ba, na nemi mu zama ƙawayen juna ne, kin gane? Na ce amma dai kai musulmi ne, ka kuma san babu nafsi ko aya Alkur'ani mai girma da ta ce mace mai aure ta yi ƙawance da abokin aiki kuma namiji ko? Ya ce a karki zaton ina neman gidanku ko wani abu gare ki ki fassara ni. Shi ƙawance ana yin sa ta dalilai da dama. Misali, ina so ni da ke mu zamo ƙawaye, idan kin ga na yi abin da bai daidai ba ki bani shawara, haka ne ma. Wani misalin kuma kin ga kamar yanzu da na nace da son sanin gidanku don in ga mijinki in bashi shawara. Ba mace kyakkyawa kamar ki ake bari zuwa aiki ba yadda zamani ya sauya. In bashi shawara ya kamata ki sauya yanayin shigar ki ta yadda duk wanda ya ganki zai san kina da aure, ba irin shigar da yanzu kike ba. Na ce in dai mijina ne kana nan zai same ka. Ya ce ina da buƙatar lambar waya ki kuma.
Na ce, a kan wane dalili? Ni fa na gaji, ka takura ni wallahi. Ya ce, dalili kawai don na riƙa jin muryarki, dama na san mai kyau kamar ki ai ba ta rasa masoyi, haka kuma neman aurenta sai mai haƙuri. Ya yi ficewarsa. To don dole ba don na so ba nake sauraron Muhammad Nasir, ganin haka ya bashi ƙwarin gwiwa liƙe min. Wani lokacin sai kawai in gan shi a gurin da nake, wai ya zo taya ni hira. Da na fara masa ƙorafi sai ya hana ni magana. Tamkar abin sanmu ba na iya jayayya da shi don ina matuƙar ganin girmansa. To yaya kan kawo min ziyara ƙarshen wata, ba su taɓa haɗuwa da M Nasir ba, kuma duk zuwan da zai yi sai na koya masa karatu. Yau ma kamar kullum yaya ya zo, mun baje tsakar ɗaki muna karatu, sai na ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Na ce ya shigo, na san dai kowaye. Bayan ya miƙa wa yaya hannu sun gaisa, na ce, yaya, wannan abokin aiki na ne, Barista Nasir, barista, wannan yaya na ne. Suka ƙara yin musabiha, ganin muna karatu ya ce in ci gaba, shi ma zai saurara. Ban ji kunya ba, kawai na ci gaba da karatun. To, a can mahaifanmu ba tsari, zuciyar Anti Maimuna ce ta buga, hakika ba ta taɓa zaton yayarta za ta ci amanata ba sai yau. Kai, lalle da sake, wallahi yadda take son mijinta ta yadda ta ɓata da kowa a kansa. Wasu al'amura ta ringa tunawa, yadda ta ga yayan na shigewa mijinta suna yawan keɓewa da sunan shawara. Yanzu ga al'amuran nata kanta da 'ya'yanta ya ƙare, 'ya'yan yayata ta kuwa ko ciwon kai. Ta ci alwashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki a kansu. To, wurin bokan nan ta je, daga nan ta ya shiga fasa ihun nasa, ya ce, dama na san za ki dawo, bayan tafiyarki an sanar da ni mijinki yana tare da 'yar uwarki. To, kina son ɗaukar fansa ne ko? Abin da zai miki shine za a rubuce a jikinki a wanke, idan kika zuba a abin sha suka sha ba za su ƙara sha'awar juna ba, zai ji ke kaɗai yake sha'awa, kin gane ko? To tun bayan da ta dawo daga wurin boka sai ta sauya wa 'yar uwata ta fuska, ba wata hira arziki da ke haɗa su. Hankalinta ya ƙara tashi jin kwanaki biyun da boka ya bayar sun cika shiru kake ji, tamkar an aiki bawa garinsu, kuma ta yi duk yadda bokan ya umarce ta. Zuwa ta ta samu Baba Sani wanda yake kwance yana hutawa, kai da ganinsa ka san yana yadda yake so da dukiyar marayu. Mai gida, ni dai al'amarin nan ya fara damuna, kai wai baka kishi na ne? Ka yi tunani mana, yayan yaya garo suke, namu fa. Ɗan ilimin nan tun da malam ya bar duniya ka daina kula da harkar karatun yara, yanzu ka duba ka gani, Mustapha da Nura ba sa makaranta sai yawon gari, shaye-shaye da sace-sace. Ni fa yanzu na gane ilimin nan yana da rana. Ya gyara kwanciyarsa, yanzu ya kike so a yi? Ni fa ba zan iya bayar da kuɗi na a iska ba, tunda ko sun je makarantar ba karatun suke ba. Ta ce, mai gida, ni fa ba ma wannan ya fi damuna ba, ka ji tsoron Allah, na san duk halin da kake ciki kai da yaya, ka nisance ta. Ehe. Ya ce, ke kina tsoron Allah dai? Ai ban ga alama ba. Ta ce, mu zuba, wallahi ko dai ku gyara ko kuwa in ɗau mataki. Ya ce, ki je ki duk abin da za ki iya, mu yanzu ba ke ce gabanmu ba. Ta ce, to mu zuba. Ya ce, eh, shege ka fasa. To ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, suna neman wuce gona da iri, wurin bokan ta koma, sai cewa yi idan aka raba su duk asirin da aka yi zai tarwatse. Ya yi hakan ne domin ya san idan ya raba su hankalin mijinta zai dawo gare ta, shi kuma ya daina samun wurin huce gajiyarsa. Ita ko ta ce ba tarwatsewa ba, Allah ya sa kowa zai rasa ransa ne, in ma bai ɗauki mataki ba ita za ta ɗauka. To a cikin irin ranakun da take kai wa boka ziyara, wata rana ta je kawai sai ta ce a nan wurinsa za ta kwana. Dare na yi sai da ta bari ya saki wani uban tumbinsa yana munshari, sai kuwa ta daɓa masa wuƙa a ciki. Nan ya gama 'yan shure-shurensa ya gangara kiyama. Marubuciyar ke cewa jama'a mu ji tsoron Allah, idan ya san abin da ke ɓoye da wanda zai faru, me ya hana ya san za ta kashe shi kuma ya yi maganin mutuwar ta ƙetare shi? Wato dai a koyaushe ƙarya ce ƙasa.
Yana da kyau mu tsaya ga Allah. Babu mai iya cutar da kai ko amfanar da kai bayan Allah. Babu mai kashewa da rayawa face shi, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Idan ka kiyaye Allah, za ka same shi yana maka jagora ga dukkan al'amuranka. Allah ya mana jagora. Rayuwar baki ɗayanta baka da wani mai yi maka maganin matsalarka bayan Allah. To al'amarin Safiya da AQ kuwa sai wani gyaran Ubangiji. Wata rana bayan sun dawo yawon shaƙatawa su take sanar da shi fa ciki ne da ita har wata 5. Wai ta bido hanyar da ya kamata don cikin ya zube, abin ya gagara. Nan ta ce ya magana auren su. Tun lokacin da ya fara tarayya da ita bai taɓa jin ya tsane ta ba sai yau. Shi mamakin sama wai me yayi haɗinsa da ita, ko dai giya ya sha ne, shi dai ya san ko zai nemi mata ba dai irin ta ba. Cikin da take magana a kan shi fa. Ya dube ta alalace ya ce, don Allah baiwa Allah, me ya haɗina da ke? Sai ku ta ce, ha ba dalin, Safiyarka ce fa. Ya ce, bari faɗar haka, na tsane ki. Za ta shishige masa sai ko ya zara belt ya lakaɗa mata ɗan banzan duka ya bata magashiyan. Yana ji a ransa akwai wani rikitaccen al'amari da ya faru. Amma kuma me yi shi? Falansa yake kwance a kan kujera, ransa yake ji cikin kunci. Shi wai me haɗinsa da mutanen da kyakkyawa ta tsana, waɗanda ba sa son a bar ƙaunarsa? Ji yake tamkar yau ne ya fara ƙaunarta, zuciyarsa tana azazzalarsa da son jin muryarta, yana son jin ya karatunta. Bayan ya dana lambobin da yake tunanin za su sada shi da ita a can ƙasar Switzerland, harshen da ya ji ne ya tabbatar masa layan bayan amfani. Ya yi tsaki cikin jin haushi, don me ta san ta sake layi bata sanar da shi ba. Kai tsaye nufi gidan Alhaji kakanta. A ƙofar gida ya ci karo da yaya Abubakar. Da fara'a sai miƙa masa hannu. Bayan sun gaisa yaya ya ce, yau ka tuna da ni ne? AQ ya ce, dama na ya da kai ne? Wai mutuniyar nake ta kiran layin ta bana samu, ko ta sauya layi ne shine na zo ka bani. Ya ce, Allah ko? Ai na yi zaton ka zaɓi Safiya, ba mai raba ku sai Allah. Kyakkyawa fa asuwa agwagwa a stadium. Ya ce, jina Abubakar, don girman Allah idan akwai abin da ke faruwa ka sanar da ni. Ni fa baki ɗaya na ruɗe, wai me ya haɗa ni da Safiya? Ya ce, ba ni tunanin hankalinka ɗaya. Mai marin kyakkyawa da hannunsa? Nan fa ya feɗe masa biri har wutsiya. Yana ƙarashewa AQ ya fashe da kuka ya ce, Abubakar, Allah ya isa tsakanina da mutanen can, na bani, da wani ido zan kalli kyakkyawa, ina buƙatar taimakonka. Ya ce, a karka damu, komai zai daidai da izinin Allah, ka kwantar da hankalinka. Abinda kawai nake so karka tunkare ta kai tsaye, ka ɗan ɓata lokaci, na san abin da zan yi. Halaccin da kai mun yanzu ne ranar da zan saka maka shi. Suna cikin zancen Asiya da Khadija suka tarar da su sun dawo daga Islamiyya. Sai ko Khadija ta ruga wurin yaya ya ɗaga ta sama, sannu da zuwa bebi. Da wani makalkale shi, Asiya ta wani zobar baki wai ta yi fushi. Sai Khadija ta ce, ke ma ga yayanki nan, daga yau shi zai riƙa ɗaga ki. Ta nuna AQ. Murmushi ya yi, yaran sun burge shi. Ya janyo ta ya ɗaga sama, ya ce, daga yau ni ne yayanki, kin ji? Ta ɗaga kai ta ce, har ma in riƙa koya maka karatun islamiyyan mu ko? Ya ce, eh haka ne, kin ga sai in riƙa saya miki littafi da biro ko? Ta ce, ai dama na fi Khadija iya karatu. Da malam ya ce ta karanta ta ƙi, ni kuma na karanta har ya bani alawa. Ya ce, to ni ma kina karanta min in ji? Ta ce, eh. Daga nan ne ta ci gaba da yi masa karatun da ake koya musu. Ya ce, to ku je cikin gida, yanzu zan je in siyo muku alewa mai daɗi. Ba shige wasu AQ ya ce wa yaya, kai, yaran nan al'amarinsu akwai ban mamaki. Gaji fa karatu tiryan tiryan ko tuntuɓin harshe ba sa yi, waɗannan idan suka girma za a ga abin mamaki. Ya ce, wallahi don ma ba zaune kake da su ba, yaran suna da shigare matuƙa.
AQ ya ce, amma fa malaman nasu sun burge ni, ka dubi yadda suka tsara musu karatu cikin hikima. Kai Abubakar, garin nan yayi zama a irin wannan wurin ke baka damar tarbiyyantar da yaranka ba tare da wani ya gurɓata maka tarbiyyarsu ba. Allah ya cika mana muradinmu na alheri, amin. Ya amsa da amin ɗan uwa, kullum addu'an mu kenan. AQ ya ce, to mu je in tafi, gobe zan dawo garin in ji ko me kenan ko? To a can Abuja yau tun bayan na dawo ofis da ke ji na cikin rashin walwala. Hotunan da muka yi ni da yaya da AQ a Switzerland na ɗauko ina kallo, hakika kowanne daga cikinsu ina jinsa cikin raina. Na shafi fuskar AQ, hawaye ya biyo kunci na, wai yaushe zan rabu da son wanda baya so na, wanda ya guje ni. Idan akwai abin da ke zaluntar mutane su kasa ɗaukar fansa bai wuce so ba. Yana ta'addanci a bisa doron ƙasa. Na kai ƙararsa wurin Rabbil Izzati, zuciyata ta riƙa harbawa da sauri. A raina na ce, anya ba san AQ ba ne zai zama ajalina? Anya zan iya auren wani in je gidansa ba tare da AQ a raina ba? Allah ka kawo min ɗauki. Rana haka na yini na kwana har washe gari. Ba na je ofis, M Nasir ya shigo kamar kullum. Na gaishe shi sai ki amsawa, sai cewa yi, ai ɗalibi ne ke ga yadda malaminsa, ina kwana malama? Na ce ni fa ba malama ba ce, ɗaliba ce, yanzu nan aji na uku a islamiyyar garinmu. Na ce to kuma duk a can kika yi wannan ilimin haka, ni fa mamaki nake. Ya ce to yau fa ƙawancenmu zai fara. Ina son yin aure, wace kalan mata kika bani shawara yin aura? Na ce, zan baka shawara da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba wa sahabbansa, da ya ce, ka ku da auren fulawar juji. Sai sahabbai suka ce, wace ce kuma fulawar juji ya manzon Allah? Sai ku ya ce da su, mace ce kyakkyawa wacce ta fito gidan da ba tarbiyya. Ya ce, kai, kin fa tsorata ni, ina tsoron aure fulawar juji. Don haka na baki zaɓi, ki zaɓi wacce ta dace da ni, ko wace ce zan aure ta mai hali irin naki. Na yi murmushi, ga mamanka ga abanka in sun ji za su zane ni, ba ruwana, su ne za su zaɓa maka mata. Ya ce ki albishirinki. Na ce goro fari tas mara sankara. Ya ce to kawo kafin na sanar da ki. Na ce zaɓa abin da kake so in bayar. Ya ce to ina so ki bani labari, wai ba labari ba, tatsuniya irin wadda ake mana muna 'yan yara. Na ce ta wannan fannin na ƙware, ni ƙwararriya ce. Na fara bashi labari har na yi nisa yana ta dariya, zuwa can ya katse ni ta hanyar yarfa hannaye. Ya ce kin sa ni farin ciki yau, ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Ƙawata, Allah ya miki baiwa da dama, ciki har da iya zama da jama'a. Na ce na ji, ni dai wani albishir ne. Ya ce dama don kawai in sanar da ke zuciyata ta zaɓo ki cikin dubban mata ne don ki zamo mai sarrafa ta. Na ce don ma wannan dama ban baka goron albishir ɗin ba, ka shanye mun daɗin tatsuniya a iska, zan rama ne, za mu dake ka ni da mijina idan ya zo. Yi murmushi ya ce wallahi ga ki malama amma kin fai shirme, kuma shirmen ƙara miki kwarjini yake, kina daɗa wani walwali, kina wani. Na ce ni fa surutun ya dame na haka, ka fita ka je ga aikinka, ina so zan kira mijina mai sirri, ba na so ka ji. Ya ce kin san bakar maganan masoyi ma soyayya ce, au tuntuɓen harshe ne, to tuba nake malama, na baki lafiya. Yana fita na saki ajiyar zuciya, in ban da AQ da yaya na ban taɓa samun namijin da zuciyata ke samun natsuwa da shi ba irin barista. Da na koma ɗaki bacci ya gagare ni, da na rufe ido shi nake gani. Ranar sai da na yi mafarkinsa da alama na kusa faɗawa tarkonsa. To a ɗaya ɓangaren Safiya ce ta yi tagumi, abin duniya ya dame ta ya damu uwarta. An ce boka wani ya kashe shi, to ita waye zai mata maganin wannan matsala?
Ta dubi uwar ta ce, "Mama, kullum tashin hankali na ƙaruwa yake, ciki sai girma yake yi, gashi ya ƙi saurare na, kuma wallahi ina son sa. Gobe zan same shi Katsina, na san bai tafi aiki Abuja ba tun da Asabar ce, ko ba komai daraja abin da ke ciki na ya sa shi tausaya min ya saurare ni." To yaya ne ya je ranar Juma'a bayan na tashi aiki, na ce masa ya taho da ni, ina son ganin su Umma. Wajen magariba muka iso Katsina. Na ce, "Yaya na, mu ɗan biya gurin mai tsire mana." Ya ce, "Kai ƙanwata, ba dai kwaɗayi ba." Muka yi dariya. Muna nan sai ga M Nasir ya faka. Na riƙe baki na ce, "Wa ya gayyato ka?" Ya ce, "A mutum da garinsu." Ya ce, "Wai abokina da gaske?" Ya ce, "Allah da gaske, hutun ƙarshen mako na zo. Mamana da babana duka suna gari." To wani wuri da aka keɓe don zaman abokan ciniki muka baje sai hira, can aka kira wayar yaya, wani abokinsa ne, ya ce min in jira shi ‘yan wasu lokuta zai dawo. Muna nan barista ya ce bari ya tsallaka ya amso mana abin sha. Tafiyarsa ba jimawa wata mota ta tsaya. Gabana ne wani irin yankewa ya faɗi da naga AQ ne, sai kawai ne kamar ban gan shi ba. Ana haka sai ga ɗan acaɓa ya sauke Safiya. Ashe ta same shi gida ranar Juma'a, shine ya baro mata gidan, sai gashi ta biyo shi. Durƙusawa ta yi har ƙasa tana kuka, tana cewa, "Don Allah AQ, ka saurare ni, wai laifin me na yi maka? Idan baka ƙauna ta, baka ƙauna abin da ke ciki na, albarkacinsa ka tausaya min a ɗaura mana aure." A fusace izar bel ɗin wandon sai ya fara tsala mata, sai na yi sauri na ƙarasa wurinsa na riƙe bel ɗin, na ce, "Haba bawan Allah, ya kana tare da matarka ku kwana tare ku tashi tare, yau ɗaya don kun samu rashin fahimta ka riƙa dukanta tana baka haƙuri? In dai kai musulmi ne ka san haramcin bugun matar sunna, bare na lura ciki ne da ita, to baka gudun asarar bebin ka? Ke kuma ki daina yi wa mijinki laifin da kika yi masa har yayi fushi tunda baya so, kin ji ko? Ku ba juna haƙuri, shi aure dama ya gaji haka." Sai kira sunana cikin mamaki, na ce masa ba ita ba ce. Na juya da nufin barin wurin, ina ji yana ta kira na, na banza da shi, sai kawai ya riƙo min hannu. Juya wadda nake kawai na ɗauke shi da mari daidai lokacin da yaya da M Nasir idan su ya kawo gurin. Na ɗora da faɗin, "Kai wani irin mara mutunci da rashin tarbiyya ne, a gaban matarka kana neman matar wani? Kai yanzu baka gudun mijina ya ganka sai ka yi yaya? Wallahi sai ka rena kanka, banza kawai. Kuma ba sunana kyakkyawa ba, sha'awa na to Abdullahi naki, ka gane?" Na ƙarashe da jan tsaki da auna masa mugun kallon da daɗai ban san shi ba.
Makaranta, makaranta,